Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya, bayan gaza ceto ɗalibai tare da malamansu da aka sace a jihar Oyo, malaman makarantun gwamnati sun shiga yajin aiki na sai baba ta gani. Hukumomin lafiya a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun tabbatar da sallamar mutanen da suka warke daga sabon nau'in Ebola bayan sun warke daga cutar. Iran ta ce ba za ta taɓa sanya hannu kan duk wata yarjejeniyar zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya ba, ba tare da an sanya batun Lebanon a ciki ba. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yau Litinin malaman makarantun gwamnati da na sakandare da firamare suka shiga yajin aikin sai baba ta gani a Oyo. Biyo bayan gaza ceto ɗalibai tare da malamansu akalla 46 da 'yan ta'adda suka sace a ƙaramar hukumar Orire da ke jihar. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana rahoto a kai.
Jagorancin ƙungiyar malaman dai ya sha alwashin ba za su saurara ba har sai abin da hali ya yi kan batun ceto ɗaliban da malamansu da aka sace daga wasu makarantu biyu a ranar 15 ga watan Mayu. Great Tobiloba shine jagoran Oyo State Action Group, sabuwar ƙungiyar da malaman na jihar Oyo suka kafa.
Now we are employing them.
Muna buƙatar su ƙara zage damtse, ko da yake gaskiya ba mu gamsu da abin da muke gani ba. Don haka muke son ganin sun yi da gaske don ceto ɗalibai da abokan aikinmu. Sharaɗin da sai an cika shi kafin mu koma bakin aiki, kuma bayan an ɗauki matakan tsaron da suka dace.
And after all security measures have been put in place.
Abdulaziz Abdulaziz, mai magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya yi mana ƙarin bayani kan matakan da gwamnati ke ɗauka, ciki har da batun ɗaukar sabbin jami'an tsaron gandun daji 1,000.
Tun a jiya shugaban ƙasa ya tura tawaga, kuma a lokacin da suka yi wannan ziyara sun faɗi umarni da shi shugaban ƙasa ya bayar na cewa a aika ƙwararrun jami'ai waɗanda za su bi sahun waɗannan masu garkuwa da mutane domin ganin an samo yaran nan. Sannan kuma a ɗauki jami'an kula da gandun daji, wato forest guards. To shine shi shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa a ɗauki mutum 1,000 daga jihar Oyo ɗin domin su ƙarfafi jami'an tsaro tare da kuma lura da sa ido a yankunan karkara da kuma dazuzzuka na ita wannan jiha ɗin.
Wannan dai shine karo na biyu da gwamnatin Najeriya ke bayar da umarnin ɗaukar jami'an tsaron gandun daji a tsakanin shekarar bara zuwa bana.
To an gaishe da Nura. To anan hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya ce ta cafke wasu mutum biyar da ake zargi da hannu a harin, wato garkuwa da mutane da aka kai makarantar St. Mary da ke Papiri a yankin karamar hukumar Agwara ta jihar Neja, inda aka sace ɗaruruwan ɗalibai da malamai. Gwamnatin Amurka ta sanar da ware dala miliyan 3.500 domin kaddamar da shirin sanya idanu da kuma tattara bayanai game da batutuwan take 'yancin gudanar da addini a Najeriya. Hauwa Halliru na ɗauke da ƙarin bayani.
Ofishin ma'aikatar harkokin wajen Amurka da ke kula da batutuwan da suka shafi addini ne ya sanar da ware makudan kuɗaɗen don tallafawa kungiyoyi wajen tattara bayanai kan ayyukan take 'yancin gudanar da addini da Washington ɗin take zargin ana yi a Najeriya. A cewar ma'aikatar, za a shafi tsawon watanni 24 zuwa 48 ana gudanar da aikin, inda Amurka za ta baiwa ƙungiyar kuɗaɗen a matsayin tallafi ko kuma yarjejeniyar aiki na haɗin gwiwa. Shirin zai mayar da hankali wajen sanya ido da tattara bayanai ta hanyar zakulo rahotanni waɗanda suka shafi take 'yancin addini da mahukuntan Najeriya ko kuma wasu ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi suka yi. Ofishin kula da 'yancin gudanar da addini na ƙasa da ƙasa ya buɗe dama ga ƙungiyoyi da ke sha'awar yin wannan muhimmin aiki da su miƙa buƙatar hakan ga Amurka. Gwamnatin Amurka ta ce ta samu rahotanni daga ƙungiyoyin fararen hula da shugabannin addini da 'yan jarida da masana da kuma al'ummomin yankuna da dama wanda ke tabbatar da cewa ana take 'yancin gudanar da addini a Najeriya, musamman ma ga mabiya addinin Kirista.
To daga Najeriya sai mu je Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta fara rushe gidaje da ke zagayen filin jirgin saman ƙasar a jiya, wa'adin sati 3 da gwamnati ta baiwa mazauna yankin ya kare. Dangane da hakan kuma muka tattauna da shugaban kwamitin waɗanda wannan rusau ya shafa, Haruna Abdullahi Sale.
To lalle an fara rushewa tun jiya, sun fara rushewa. Yau ma sun ci gaba da rushewa. Nan wannan aiki an fara shi. Yanzu gidajen da abun za a shafa suna da yawa, suna kai 1,800 wanda za a taɓa ba. Akwai yawa gare su. Hilayen suna da yawa. Da hilaye da gida duka an ka gama su yawa gare su. Eh, sai dai Allah.
Ya muna canji mahi alheri. Shi jaraba ta Allah ce. Mun ɗauki ƙaddara kuma sha Allah ba mu yi tawakkali ga Allah mu gani sakamakon da za shi tuwa da wurin Allah. Lalle babu wani gudunmuwa da mutane sun samu a wanga lokaci, a wanga rana babu wanda ya samu wani gudunmuwa, babu wanda ya samu wani tallahi zuwa ga shi gwamnati. Babu wanda ya samu, kawai dai kowa ta kanshi shi ke haka nan. Amma harka akwai ba da tausayi da ita ƙwarai.
To a nan Bankin Raya Afirka ya amince ya fitar da tallafin sama da sefa biliyan 95 domin bunƙasa ayyukan matasa 'yan kasuwa da kuma fannin kiwon lafiya da sauransu a Jamhuriyar Nijar. 'Yan Ghana 300 ne suka isa ƙasarsu ta asali bayan zanga-zangar kyamar baƙi da ke faruwa a Afirka ta Kudu, daga cikin kimanin mutum 800 da suka yi rijistar a dawo da su gida a ofishin jakadancin Ghana da ke Pretoria a Afirka ta Kudu. Wakilinmu na Accra, Shamun Abdallah Ba'uku, ya aiko mana da wannan rahoto.
Afirka ta Kudu ƙasa ce mai wahalar hasashe. Mutanen suna da halaye iri-iri. Akwai mutanen kirki amma miyagun sun fi masu kirkin yawa. Abin da nake nufi kenan. Amma mun tsira daga hare-haren da suke kai mana. Muna godiya ga Allah da ya sa muka dawo gida lafiya.
Ɗaya daga cikin 'yan Ghana 300 da suka dawo gida kenan bayan zanga-zangar ƙin jinin bakin fatar da ke faruwa a Afirka ta Kudu. Gwamnatin Ghana ta baiwa 'yan ƙasar da suka dawo tallafin sufuri. 'Yan Ghana 800 ne suka yi rajista don a dawo da su gida bayan da wannan rikicin ƙin jinin bakin fatar da ya soma a Afirka ta Kudun. Ɗaya daga cikin waɗanda muka tattauna da su mai suna Kabiru Yusuf ya kuma bayyana cewar.
Na ɗaya daga cikin mutanen da aka komo da su daga South Africa. An gaya mana wajen abinci na da arha, ɗaki na da arha, shi sa mu duka muka kwashe jiki muka kai a Pretoria.
Jami'in sadarwar ofishin jakadancin Ghana da ke Afirka ta Kudu, Abdulkarim Yusuf.
Alright, na farko da shi mu gode ma Allah da mu kuma gode ma gwamnati saboda gaggawan da ya yi wurin ceton mutanen shi from hannun mutanen South Africa da suke kai musu hari. Ana gan Ghana mun taka rawan gani a lokacin da South Africa suke cikin wani munanin matsala apartheid.
Gwamnatin Ghana na ci gaba da nuna damuwa akan hali na kin jinin bakin fatar da ke faruwa a Afirka ta Kudun, nan da Ghana ta taimakawa Afirka ta Kudun samun 'yancin kai daga tura mulkin mallaka a wancan lokaci. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To a nan Majalisar Dokokin Ghana ce ta amince da kudirin dokar da ta haramta tare da hukunta duk wanda aka samu yana nuna goyon baya ko fafutuka ga masu auren jinsi. Dokar ta tanadi hukuncin gidan yari na tsawon shekaru 3 zuwa 5 ga duk wanda aka kama da laifin tallatawa, ɗaukar nauyi ko fafutukar kare hakkin masu auren jinsi. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Duk da cewa kawo yanzu ba a kai ga samun maganin da ke warkar da ita ba, amma hukumomin kiwon lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun tabbatar da cewa mutum biyar sun warke daga cutar Ebola a garin Boniya da ke yankin Ituri na gabashin ƙasar. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Hudu daga cikin mutanen biyar da suka warke dukkaninsu jami'an kiwon lafiya ne, inda aka gabatar da su a gaban shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus da ziyarci yankin. Wannan matar ɗaya ce daga cikin waɗanda suka samu waraka.
Ebola mummunar cuta ce, na sha wuya, amma ina godiya domin na samu lafiya. Gaskiya na kaɗu sosai saboda akwai wasu abokan aiki da suka rasa rayukansu, ciki har da babban likitanmu. Da farko san ba ma fargabar cewar wani abu zai iya faruwa. Amma sakamakon ci gaba da cuɗanya da masu ɗauke da cutar ba tare da cikakkiyar kariya ba, sai muka harbu da ita.
Wani jami'in kiwon lafiya da ya warke daga cutar ta Ebola kuwa shine Mika.
An kwantar da ni a asibiti daga ranar 6 ga watan Mayu har tsawon kwanaki 10. Na samu kulawar kiwon lafiya, sannan aka yi sa'ar cewa kulawar ta dace da ni, saboda a yanzu gashi har na warke.
Shugaban hukumar lafiya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya bayyana farin cikinsa a game da wannan nasara, sannan jinjinawa jami'an kiwon lafiyar.
Jajircewar ku alama ce da ke nuni da cewa za a iya dakatar da cutar. Tabbas kula da masu ɗauke da ita abu ne mai matuƙar haɗari. Abin damuwa ne a gare mu idan muka samu labarin cewa jami'in kiwon lafiya ya mutu a ƙoƙarin ceto waɗanda suka harbu da Ebola. Tabbas kun sadaukar da rayuwarku domin ceto wasu rayukan.
A cewar shugabar cibiyar, an yi amfani da antibiotics ne da wasu magunguna domin warkar da waɗannan mutane.
To a nan ministocin lafiya na ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka sun fara gudanar da taron gaggawa na kwanaki 2 ta yanar gizo daga ranar 1 zuwa 2 ga watan Yuni kan yadda za a daƙile bazuwar cutar Ebola da ke barazana ga yankin. An gudanar da zanga-zanga a garin Nanyuki na ƙasar Kenya sakamakon shirin ƙasar Amurka na kafa cibiyar killace mutanenta da aka samu da alamun cutar Ebola a sansanin sojin sama na Laikipia. Wannan lamari ya tayar da ƙura sosai tsakanin mazauna yankin, ma'aikatan lafiya da kuma manyan hukumomin shari'a na ƙasar Kenya. Iran ta ce ba zai yiwu a cimma duk wata yarjejeniyar zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya ba tare da an sanya batun tsagaita wuta a Lebanon ba, lamarin da ke haddasa sarƙaƙiya a ƙoƙarin da Amurka ke yi na kawo ƙarshen rikicin yankin a diflomasiyance. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Jagoran wakilan Iran a tattaunawar zaman lafiya da ake yi, Muhammad Bagher Ghalibaf, ya ce Iran ba za ta rattaba hannu akan duk wani tsarin diplomasiya da Amurka ba idan har bai ba da tabbacin tsaro ga ƙawayenta na yankin ba. Iran ta jaddada cewa dakatar da rikicin Lebanon shine babban sharaɗin da ba za ta lamunci sabawa ba akan duk wata yarjejeniyar zaman lafiya da za a cimma a Gabas ta Tsakiya. Wannan tsatsauran matsaya ta Iran ce ta sanya Amurka bijirowa da wani sabon kuduri na neman kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon. Kudirin na Amurka ya zayyana yadda za a kawo ƙarshen rikicin a hankali, tsarin da za a fara da buƙatar Hezbollah ta dakatar da hare-haren da take kaiwa Isra'ila, kana Isra'ila ta sassauta matakan sojin da take ɗauka a babban birnin Lebanon. Sai dai kudirin na Amurka na fuskantar turjiya ta fannoni daban-daban, inda a cikin Lebanon an samu rarrabuwar kawuna a jagorancin siyasar ƙasar. Saboda a yayin da shugaba Joseph Aoun yake yunkurin gabatar da kudirin, kakakin majalisar dokokin ƙasar Nabih Berri ya yi watsi da shi, yana mai cewa sai Isra'ila ta fara dakatar da hare-hare.
To a nan Iran ta dakatar da tattaunawar kai tsaye da Amurka bayan da Isra'ila ta umarci sojoji su ƙara matsa lamba a Lebanon don fafatawa da Hezbollah, wanda hakan ya kawo cikas ga ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin watanni 3. Kamfanin dillancin labaran Iran na Tasnim ya ce tawagar Jamhuriyar Musulunci ta daina musayar saƙonni da Washington ta hanyar masu shiga tsakani kan har-haren da ake kaiwa Lebanon. Wannan mataki ya ƙara kawo cikas ga fatan kawo ƙarshen rikicin cikin sauri, bayan da Iran ta ce ta kai hari kan sansanin sojin saman Amurka bayan harin da Amurka ta kai wa sojojin Iran a ƙarshen mako, wanda ya ƙara matsin lamba kan shirin tsagaita wuta. Mazauna yankin Dahiya da ke kudancin birnin Beirut sun fara tserewa saboda fargabar sake fuskantar munanan har-haren sama bayan sojojin Isra'ila sun ayyana cewa za su kai hari kan yankunan da suke zargin maɓoyar mayaƙan ƙungiyar Hezbollah ce. Dubban 'yan Libanin sun bar muhallansu yayin da wasu ke fita da ababen hawa cikin halin firgici. Baya ga yankin kudancin Beirut, an kuma tsananta kai hare-hare a yankin kudancin ƙasar. Hezbollah dai ta bayyana cewa ta mayar da martani ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami kan sansanonin sojin Isra'ila da ke kan iyaka. Rundunar sojin ruwan Faransa tare da goyon bayan Birtaniya sun kama wani babban jirgin dakon mai na Rasha mai suna Tagor a tekun Atlantika. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya tabbatar da cewa an kama jirgin ne saboda keta takunkuman da aka kakaba wa Rasha sakamakon yaƙin Ukraine. Sai dai fadar Kremlin ta yi tir da matakin, inda ta magana da ya wato ta bakin mai magana da yawunta Dmitry Peskov ya ce kama jirgin a matsayin wani abu da wato ya bayyana abin a matsayin fashi na teku na ƙasa da ƙasa. Ofishin jakadancin Rasha a Paris ya riga ya buƙaci bayani kan halin da 'yan ƙasar ke ciki a cikin wannan jirgi.